To fa, Soja Boy ya je wajen Malam Ibrahim Daurawa. Daddy Lola ya yi magana a kan Alfatas Borno. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, kuma shahararren mawaƙi, kuma shahararren ɗan TikTok, wato Soja Boy, ya je wajen wannan shahararren malamin nan, wato Malam Ibrahim Daurawa, kuma shugaban wannan ƙungiyar ta Hisba a Kano, inda dai da fari dai Soja Boy ya yi tattaki zuwa wajen Malam Ibrahim Daurawa, inda ya je domin ya ba su haƙuri. Inda a take dai a faifan bidiyon da ya fara ba wa Sheikh Ibrahim Daurawa haƙuri da dan Allah ya haƙuri, sannan kuma a bashi shawaran abin da zai yi wanda gyara ayyukansa da kuma al'amura dai wanda zai gyara abubuwan da yake yi a baya. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba da farko dai, ita rayuwa kowane ɗan adam yakan samu nashi ƙaddarori. Duk wanda ya sani a Sokoto ya san ina na fito. Mahaifina malami ne, mahaifiyata malama ce har yanzu. Kuma magana wadda za ta zo ba daɗi a gurin malami ko mahaifi ba daidai ba ne. So ina ganin abin da na yi, na yi kuskure, kuma na fahimci na yi kuskure, kuma na zo don in samu malam in ba shi haƙuri, saboda an ce malamai magada annabawa. Sannan kuma ko ba komai na san darajar malamai, saboda ni almajiri ne. Na yi makarantar allo a Jega, makarantar Malam Ahmadu Kambari, shekara kusan 3, wanda mahaifina ma baka shiga primary school sai ka gama makaranta, sai ka sauke Alkur'ani. So duk yadda na tsinci rayuwata ta harkan kasuwanci ko wani abu, na fahimci ba daidai ba ne. Idan ma har malamin ko bai fahimce ni ba, ko kuma ya so ya mun faɗa ni na ji abun ya mun zafi, kamar yadda ka faɗa tun farko, da tun farko sai in ɗan biyo ta hanyar kuɗin, sai in zo in same shi in ba shi haƙuri, ko kuma in kawo ƙorafi in akwai kamar wata ɓatarwa da wasu suke mun, saboda akwai abubuwan da nake wanda ba kyau, na yarda da haka. Amma at the same time kuma akwai wasu mutane da suke faɗin ra'ayinsu akan abin da suka fahimta. So abin da ya fi mun zafi irin magana da na faɗa a gurin malam, wanda na yarda da hakan ba daidai ba ne, kuma na zo ina mai neman afuwa a gurin kamalan, ai haƙuri, kuma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Sannan idan har akwai wani abu wanda nake neman guidance, ko kuma in ce a tsari ta hanya wadda za ta fi min sauƙi in kare mutuncin addini da kuma al'ada, insha Allah zan yi. Ina mai bada haƙuri sosai. Na gane kuskure na, na gaya wa malami magana, kuma ina mai neman afuwarka insha Allah.
Ni ta ɓangare na wallahi ba ni da wata damuwa. Yi abin da ko ka faɗa a kaina ko wani abu da ni na yafe maka wannan. Amma ni shawara ta kawai da Allah ka yi ƙoƙari ka gyara wannan yanayin da kake yi. Ka yi ƙoƙari da Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin, ka taimaki al'umma, ka taimaki mahaifiyarka da mahaifinka da yake kwance a cikin ƙasa. Abin da za a dinga yi masa addu'a. Mahaifiyarka da take da kirki, take da mutunci, take da addini, kada kai abin da za ta damu cikin damuwa, a dinga zaginta a cikin taro, ɗanta ya yi kaza, ɗanta ya kaza. Kada kai abin da zai shafi al'adarka da addininka da jiharka da ƙasarka da abokanka. Ko me za ka samu na duniya wata ran karewa zai. Amma tunda Allah ga dama zai ɗaukaka ta ko ina, Allah ya ɗaukaka mutum da kirkira, yana ɗaukaka mutum da kaza, ɗaukaka mutum da kaza. Da alfaz ɗin da ba hana aka yi mutum ya waƙa ko ya bayyana ra'ayinsa ta hanyar da abin nan ba, amma akwai abubuwan da kai ka zo da shi wanda ya saba ma duk abin da aka saba da shi. Za ka ƙauna ce da soyayya da son gyara da son ci gabanka da son ci gabanmu da son ci gaban addininmu ya sa muke ganin ya kamata a matsayin mu na iyaye mu maka faɗa, ko mu ja hankalinka, ko mu nuna maka cewa wannan abin ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙari da Allah ka taimake mu, ka taimake ka taimaki iyayen, ka taimaki al'ummanka, ka gyara wannan abu. Shine kawai shawarar da nake gani ya fi dacewa. Kuma ka yi sa'a ka samu abokai masu daraja, masu mutunci. Wannan Anas, in ka ga yadda ya kira ni yake ta ƙoƙarin ya ga cewa ya abu nan ɗinka, duk waɗannan masoyanka ne ga su. Kowa a cikinsu sun nuna maka ƙauna, sun nuna maka soyayya. Suna ga insha Allah kai kuma ka yi ƙoƙari ka samu zuwa hajji ko umara, ka roki Allah in wani abu ne yake sosa maka a rai, roki Allah ta'ala ya haska maka waɗannan abubuwan, ya baka kuma dama da za ka gyara waɗannan kurakurai. Kuma muna fatan Allah ya baka ikon gyarawa.
Allah kuma ya baka ikon cin wannan jarabawa. Amma abu ne na jarabawa da abin da ake samun ɗaukaka ake samu. Wani zai ce kaji yanzu ya ji wa'azi, yanzu a shabo ya zabo ya kwana biyu ba a saki sabuwa ba, ya ji wa'azi ya zama ustaz. Ai ka gani, za a ta samun wannan challenges da ƙalubale da sauransu. Saboda haka, amma Allah shi ya san tanadin da ya maka, kuma mu ba masu yanke hukunci ba ne. Ya ce na halu du'atul la qudat, mu masu kira ne ba masu yanke hukunci ba ne. Ba mu da iko mu ce ina makomarka ko mu Allah shi Allah ya san abubuwan da kuke tsakaninsa da shi. Amma kuma akwai abin da wani kake koyawa, in wani ya gani wani kake koyawa. Shi sa aka ce idza zahara. A aikin mu an ce abin da mutum yake a ɓoye kan mu shiga. Idza zahara, so in ya zahara zai zama koyi. Yanzu da wani ya ga cewa Usman Soja Boy ya yi suna, ya yi zama popular a duniya ciki, to shi kuma ya tashi karawa zai kan yadda kake yi. Yace tunda wani abin ya ɗaukaka ka, to shi ko bari ya yi sama da shi. So da haka shikenan sai ka ga to wannan abin sai zama kai ka koya, ka zo da wani sabon style wanda shi kuma zai ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba, ya ta gaba. Sai ka ga wata rana wani ya zo da wani abin da kai kuma an daina yayin ka, shi kuma yanzu ya karɓi ya karɓi ragamar saboda ya yi ƙara abubuwa a kai.
kambun,
Tunda da ya ka ƙirƙira abu, shi sa aka hana ƙirƙira cin addini, saboda sanda kai ƙirƙira wani ma zai zo ƙirƙiri wanda ya fi naka, ka ƙirƙira wani ma zai ƙirƙiri wanda ya fi naka. Saboda haka wannan abubuwan ma ga da yawa waɗanda suka yi suna irin waɗannan yanzu wasu ba ma ka sanin su, ba ma a ganin su, ba ma a jin su, tarihin su ma ya goge, abubuwa ya tafi da su, ko ma labarin su ba a ji. Sun yi yayin, sun yi abubuwan duk da suka yi, amma sun zama tarihi. Muna so kai Allah ne ya taimake ka da Allah ya sa addu'an iyayenka, baka saba da iyayenka ba, kana ganin girman mahaifiyarka, kana ganin girman mahaifinka, kana jin magana. Wannan wallahi ni na ji daɗi sosai da Allah ya sa ka zama mai wannan. Ko muna maka fatan alheri, muna ma addu'a, kuma abokanka da suka rako ka duk muna musu fatan alheri. Dukkan mu dai rahama Allah muke so da jin kansa da afuwarsa da gafararsa. Dukkan mu masu laifi ne, dukkan masu kuskure ne, amma abin da Allah ya fi so mafi muni shine wanda aka yi a fili. Ya cewa Allah ta'ala duk zai yafe muku lil mujahiri, kullu ummati mu'afa lil mujahiri, duk al'ummata ji Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai musu afuwa sai wanda suke a fili. To dan kai a fili yanzu ba kai kadai ba ne, koyarwa kake, wani ma ya zo ya koya. Sai ce yana daga cikin mujahara ka yi abu a ɓoye wani bai gani ba, ka zo majalisa kana ba abokanka labari. Ce duk abin da kai kaga ko da laifi ka je kai a ɓoye, ba wanda ya kama ka, ba wanda ya ganka, to baya cikin, yana cikin abin da Allah yake jin haushi. Ka zo ka ce ka jiya fa na fanta ba Allah mutumina, to ya aka yi ne ka ci gaba da ba da labari. To yanzu kamar ka ɗauko abin ne kana yi a gaban su. Amma duk abin da mutum Allah ya jarabce shi da laifi yana ya ɓoye, to shi kaɗai ne zai dinga cutuwa da wannan laifin. Amma in ya zama a fili to ya zama koyarwa, kamar yadda muke sa littafi mu koyar, da kuma kuma masu koyarwa. To mai koyarwa kuma shi saboda zai ɗauki alhakinsa ne, ya ɗauki alhakin duk wanda ya koyi In sai ya an ka gina abin kirki, wani ya gani ya koya, to Allah zai ci gaba da baka lada har alkiyama.
shi.
Haka in ka koyar da abu mummuna, wani ya gani ya koya da gurin ka, za a ci gaba da baka lada alhaki har zuwa ranar kiyama. To kaga kamata ya mu ji ya namu alhakin da muke tsakaninmu da Allah, kada ya zama alhakin mu kuma ya haɗu da na wani. Wannan shine babban shawarar da nake baka, kuma ina fata Allah ya taimake ka ya sa ka karɓi wannan shawara. Allah kuma ya sa wannan ya zama shine wani abu ne da Allah ya shirya don abu mara daɗi zai faru, sai kuma ya haifar da abu mai daɗi. Saboda haka na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina muku godiya gaba ɗaya abokansa da shi da kuka zo, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Mun gode sosai, masha Allah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Daddy Lola ya yi magana akan Alpha Charles Borno bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola ya fito yana magana akan wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Alpha Charles Borno. Inda a kwanakin baya kowa ya dai ya sani dai Alpha Charles Borno ta yi ƙoƙarin ta auri G-Fresh, to kuma Allah bai yi ba. To akan hakan ne dai Daddy Lola ya ƙara dawo da maganar baya, Inda ya ce a gaskiya fa Alpha Charles Borno tana ba shi dariya, domin kuwa ita ce har da zuwa ta saro anko, kuma gashi nan ta zo ta yi kwantai. Ita ce kuma har da karɓan kuɗin mutane domin kuwa a siya ankon nan, to gashi nan ta yi kwantai, cewar Daddy Lola. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Agwagwa sai da ke na ce muku agwagwa nan babu alƙaira ta tare da ita, yar iska ce tsinaniya ga falalliya. Wallahi tsinaniya ce ita. Ke in ban da ke karaman yarinya da ke, na gaya muku tun da na ce muku da cewa kawaliya ce ita. Safarin gindi take fa daga Nijar zuwa Nigeria, ta ɗauko matan Nijar ta zo ta raba mutane a nan. Abinda take kenan, ban da kwalci babu ta iya. Kin kai shekara 50, tsinanniya ga falalliya mai kashin gindin sa, yar durin uwa ga ke kan la'ana yana kan binki fa. Shekara 50 ko auren fara baki taɓa yi ba, kin zo kin fitar da anko. Kwanaki har gurbu aka buɗe wai aure za ta yi, an cire anko, mata suka tura kuɗaɗe. Kai agwagwa baki tarin halinki ba, da duwawu kasa kasa kamar na kura. Fuskan nan tukala, baran gona muku da fuskan agwagwa yake. Wallahi ina menene koren abu in ga fuskan agwagwa ta nan haka koriya ne, daga nan haka shar koriya ce, tsidanniya ce, an gama tsine mata albarka. Ita ba uwarta ba so ta yi da ta yi barinta, saboda yar iska ce. To ta haifi asara, ba abin da take a doron kasa man da ya da masifa, ta hada kawalcin luwaɗi, ta hada kawalcin madugo, ta hada kawalcin namiji da mace, ta hada kawalcin mace da mace, ta hada kawalcin namiji da namiji. Aikin ta kenan, bata da wani aiki, shi sa ta zauna a tsinanniya. Ke in ban da abinki yanzu, ke in ban da abinki kina nan yar black beauty da ke tabas tabas, wai ki je wani saurayi wani a Abuja a je a yi menene a sasike ki ba baki ko sisi ba, an yi kaza ya kaza, wai za sannan mai gindin gwal wai za a baki GLK. Ai ko kin ga GLK a bidiyo. Wai Allah na kai jama'a, matan nan ba ku ma kanku faɗa, kun rantse sai kun burge mu, to goma burge mu din asirin ku ya ta tonuwa. To ku daina hurda da agwagwa, karfan kafa ce karfan duk wanda ya kusa da ita macijin tsare karo ke da duk wanda ya kusa da sai ta tsare shi. Kawaliya ce, kowa ya san wannan shi da su ba aure babu mai tayi balle aure. He ta dinga bin yara suna mata shegen duka, da ke ta ci albarkacin jikinta su mata shegen duka banza ballagaza. Wallahi ku daina, ana ba ina gaya muku, ina ba ku shawari ba, wallahi ku daina, ba kyau. Sai safaran yindi kuke da Kano zuwa Abuja, daga Abuja zuwa ina, har ku fita ku je kasa mai tsarki kuna baza iya ne. Ku ji tsoron Allah wallahi tallahi. Da kuma agwagwa in ban da dai jaraba da ya kawo dai kaddara lokacin da ta yi mana bijimna da aka samu aka dan kai ta Saudiya so ɗaya, ta je ta dan sauke umara. Can ma duk inda ake duk da kawalcinta ba taba kai ta turu kawalcinta ba, tun da take safaran yindi daga Nijar zuwa Najeriya, ta ibo 'yan matan Nijar ta kawo mazan Najeriya. Ƙarya ne, ina tare da ke agwagwa. Lokacin wasu 'yan mata suka zo suka ce sun sauka a hotel kaza, kika ce miki kina so da je ki same su saboda akwai wasu maza da ake haɗa su da su. In na miki shari, ku san ni ba na shari, ke biki kai tsine kai na akan ki ba. To gashi an ce gindin ki ya fito, ni waye zai so ya kalli gilli kilaki? Waye zai so ya kalli busasshen abu? Waye zai so ya kalli abin da bai taimake shi ba? Ana kallon abubuwa da za su ba mutane annishuwa, sai ka je kalli abin da zaka tubdan yawo kai amai. Wannan ai kayan amai ne. Kurba ma kanku asiri, in an duk wanda aka tura mishi update na agwagwa yadda ya kalla to ya shiga uku. Ka diba ma kanka jarabawa. Ni ban san maya gindin zai zama ba, dan ba zai kyan gani ba gaskiya.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Soja Boy ya je wajen Malam Ibrahim Daurawa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kano ɗin nan, kuma shahararren ɗan TikTok, kuma shahararren mawaƙi, wato Soja Boy. Ya je wajen wannan shahararren malamin nan, wato Malam Ibrahim Daurawa, inda ya je dai domin Malam Ibrahim Daurawa ya yi haƙuri akan abin da ya masa a kwanakin baya. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya ma yanzu shi kan fada za a taimaka ma a bashi shawarwari domin kuwa ya samu da ya gyara al'amuransa da ya a baya da kuma laifin da ya yi a baya. Da a take kuwa Malam Ibrahim Daurawa ya ce shi fa a gaskiya ma tun a lokacin da ya wannan abu ya riga da ya haƙura. Sannan ya ƙara da cewa amma dai Soja Boy ya kamata ya dinga duba abin da zai yi, cewar Malam Ibrahim Daurawa. Sannan kun ji cewa Daddy Lola ya yi magana akan Alpha Charles Borno bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola, inda ya fito yana magana akan wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Alpha Charles Borno.
Inda ya fara da cewa a gaskiya fa Alpha Charles Borno bai kamata ba har za ta je ta siyo anko, kuma gashi bata tabbatar da za a yi aure da ita da G Fresh ba. Masu sauraron mu, kar dai kuma ta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.